Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 35. Kallon idanun shi ta yi, ta ga tsuran nadama ƙarar ta bayyana. Sai dai hakan bai sa ta risina ba, ta ce ni dai ka bar ni in yi tafiya ta kawai. To na ji, amma haka za ki fita daga ke sai towel a jikinki? Ki tuna fa ke matar aure ce, bai dace ki fita a haka ba. Ya kama hannunta yana faɗin zo mu je ciki ki sa kaya, in ya so daga nan sai mai magana tafiyar taki. Da na ƙwaƙwalwarta ta hasaso mata cewar wayo yake shirin mata. Da ƙarfi ta fauce hannunta, ta bangaje shi ta ruga a guje ta nufi bakin ƙofa, shi kuma biyo ta yi mata ɗaukar cak ya raba ta da ƙasa. Jan har ya fara tafiya da ita ya sa ta tsala wani ihu tana wuwurga ƙafafunta tana faɗin ita fa sai ta tafi. Bai ankara ba ya ji ta dasa masa wani cizo a hannu, zafi ya sa ya aje ta a ƙasa. Ta zame daga jikinsa ta faɗo ƙasa, da hanzari ya kai hannu zai tallafo ta. Tana miƙewa cikin fushi ta sharara masa wani kyakkyawan mari. Jin saukan mari a fuskarsa ya sa ya rantsa ido, a take kuma ya buɗe sai ya zuba a kanta. Kallonta yake da mamaki, ita ko sai ta sunkuya da kanta can ƙasa tana fidda wani irin sassanyen kuka mara sauti. Tsoro duk ya dabaibaye ta, jikinta ya haurawa, sai ta rasa inda za ta sa kanta. A maimakon abin da ta yi zato, wato hukunci mai tsanani daga gare shi, sai ta je mata magana cikin tattausan murya mai sanyi, saboda baya son ya mata tsawa, balle ya ƙara jefa ta cikin wani mummunan hali. Wasu mai mari na fa kika yi. A tsorace ta ɗago ta kalle shi hawaye tab idanunta, jikinta ko sai rawa yake sosai, ta ƙara fashewa da wani matsanancin kuka. Bata iya amsa shi ba, gudun kar ta amsa shi ya ce zai rama marinsa. Ita kanta a yanzu ba za ta iya tantance abin da ya sa ta mare shi ba. Shanyewa ya cikin karkaɗa kansa ba tare da ya nuna ya wani damu ba. Ya matso kusa da ita da niyyar ya ƙara lallashinta. Yana taɓa ta ta yi firgigit ta fara kai masa duka a ƙirji. Ya yi shiru, ya bar ta sai da ta gaji ta daina ta yi shiru. A silale ta koma baya ta sauke kanta a jikin kujera, gami da kife fuskarta a wajen tana ta kuka. Tahir kallonta kawai yake. Bai san wace irin zazzafar zuciya da kishin tsiya Allah ya ɗora mata ba. Shi du a tsorace yake da yanayin jikinta, shi yasa ba zai taɓa yi mata komai ba, face ya bi ta da lallami. Kukan ma da ya san yadda zai ta daina da tuni ya yi hakan. Dan har yanzu bai manta da irin wahalar da ta sha da ciwon nata ya tashi ɗazu ba. Hannun shi ya ziraro ta bayanta a bazata, ta yi firgigit, bata sassan da zuciyarta ta daka wani tsalle ba, yayin da ta ji ya taɓa ta cikin wani tattausan yanayi mai kashe lakar jiki, yana shafa gadon bayanta cikin sigar lallashi. Sai ta ji kamar ma ta ruɗe. Magana yake mata da wata iriyar sassanyen murya, wadda daga ita sai shi suke jin me yake cewa. Yana kallon ƙwayar idon ta ya ce na san ban kyauta ba da na mare ki, kuma na ce ki fita a cikin ruwa. Amma ki yi haƙuri. Yadda ya magana ya sa ta ji wani sanyi a zuciyarta. Tana ta kallon ƙwayar idonsa ko za ta ga wani alamu na ƙarya a ciki, sai bata ga hakan ba, sai dai duk da haka bata fasa kukanta ba. Dan duk sanda ta tuno da maganganun Naja a kan shi, sai ta ji kamar wuta ake hura mata a ƙirjinta. Dab da ita ya zauna, ya naɗe ƙafafunsa, sannan ya dafa kafaɗinta kaɗan cike da kulawa, ya ce kin ga dai baki da lafiya yanzu, mu je ki kwanta. Na yi alƙawarin idan kin tashi daga baccin za mu yi magana. Kin ji? Yadda ya sanya murya yana bala'in ratsa mata zuciya. Dan ta yi tunanin da ta mare shi zai mata mummunan duka ne. Ganin duk abin da ta yi masa bai mata komai ba ya sa ta dinga jin ruɗani a cikin ƙwaƙwalwarta. Wani abu ta riƙa ji mai kama da tausayin shi, kamar ba ita ce ta aikata masa wannan rashin ɗa'ar ba. Hannunsa ya kawo kusa da ita kamar zai janyo ta jikin shi. Ta yi firgigi ta ɗago kanta tana kallon fuskarsa a tsorace, sai kuma ta fara hawaye. A cikin murya mai rawa ta ce yaya dan Allah ka ƙyale ni ne tafiyata. Ni fa babu ruwanka da ni. Yo me ruwanka da ni? Bayan baka so na, ni inda ake so na zan koma, can ƙauyenmu. Yo akan Naja sai ka dinga mari na? Ya ban taɓa maka ƙarya ba fa. Ai kai ma ka san ba halina ba ne. Kuma ni ma ba a san raina ne mata haka ba. Ai ita ce take munafurta ta. Kuma kai ma ka ƙi ka fahimci hakan sai bin bayanta kake. Ai yanzu na gano ka. Kai ma ai son ta kake yi. Ba har ta ce mu wai za ka aure ta ba? Ta ƙara fashewa da kuka tana rufe idonta, tana jin wani irin tsananin kishi a zuciyarta. Musamman ma da ta faɗa masa hakan. Cikin kukan ta ci gaba da faɗin to ai sai ka je ka samu Najarka ku zauna tare, amma ba da ni ba. Ai ni ba matarka ba ce, ita ce matarka. Gaskiya ni tafiya ta kawai zan yi, ba zan iya zama da munafuka irin ta ba. Kai ma ai wata rana sai ta maka munafuncin, kuma wallahi babu ruwana. Ba kana bin bayanta ba? Magana take cike da yarinta. Shi ko yayi shiru kawai yana ta jinta.
Har ta gama faɗan duk abin da za ta faɗa cikin shagwaɓa da kuka. Ya yi shiru na ɗan sakanni, daga bisani ya sauke ajiyar zuciya. Can kuma ya miƙe tsaye ya miƙa mata hannu yana jiran ta taho gare shi. Kallon shi ta tsaya yi, gaba ɗaya idanuwanta sun kumbura sun sauya mata kamanni saboda tsabar kukan da ta yi. Ya kuma sassauta murya ya ce, zo mana, ni babu abin da zan miki. Ɗaki kawai za mu, kin ga babu wani kaya a jikinki. Ko so kike wani wanda ba muharraminki ba ya zo ya kalle ki a haka? Shiru bata ce masa komai ba, sai ajiyar zuciya take. A hakan dai ta daure ta miƙa masa hannunta. A hankali ya ɗago ta ta miƙe tsaye, suka tsaya suna kallon juna, sai kuma ya shafa gefen fuskarta. Ta limshe idanunta tana sauke ajiyar zuciya mai sanyi, ya jawo ta jikinsa ya ɗan lafar da kanta akan ƙirjinsa, sannan ya ɗan kwantar da kansa a gefen wuyanta. Ya sauke numfashi mai ɗumi yana faɗin, kin yi sallah? Kafin ta amsa ya jawo hannunta yana faɗin, mu je ciki ki sallah, kin ga lokaci ya ja sosai, ba kyau yin sallah a makare. Ko yau ba za ki sallar ba ne don kina fushi na mare ki? Ta turo baki gaba ba tare da ta ce mishi komai ba, shi kuma ya ja hannunta suka haura sama ɗakinta. Yana tsaye har ta je ta yi alwala ta zo ta gabatar da sallar. Tana idarwa ta ji ƙirjinta na mata zafi, numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Kamar da wasa ta riƙe wajen tana jin wani iri, sai kuma ta fara kakari, kankace me har ta fara tari mai tsanani. Kamar yadda ya ɗazu, yanzu ma hakan yayi. Da sauri ya ƙaraso wajenta ya sunkuce ta suka koma ɗakin shi. Ya ajiye ta akan gado, sannan ya juya ya ɗauko inhaler ta ya bata ta zuƙa. Daga haka ta ɓingire da wani wahalallen bacci. Lokaci-lokaci take firgita, haka asma ta za ta sake dawowa, ya kuma kwantar mata da ita. Daga tarin kaɗan sai ciwon ya ƙara dawowa. Haka suka yi ta yi, gaba ɗaya ta dagula masa lissafi ta ɗaga mai hankali sosai. Kwata-kwata ta kasa cin komai, ko ruwa ya bata sai ta shaƙe ta ta tari. Haka ciwon zai dawo ya kuma gigita ta. Lallai Tahir bai taɓa jin nadamar taɓa zuciyar Wasime ba kamar yau. Shi yasa babu abin da ya taɓuka banda kulawa da ita da rikicinta. Karatun fefa shi ma ta ƙarshe da zai zana gobe bai samu ya yi karatu ba. Haka rana ta ƙare bai da wani kataɓus a yanayinsa. Daga ciwonta ya tashi sai ta riƙa sheƙa masa kuka tana cewa za ta tafi ƙauyensu. Sai dai ya lura gaba ɗaya kishin Naja ne yake damunta ba komai ba. Sosai ta ɗaga hankalinta akan abin da Naja ta ce mata, na cewar tana son shi kuma za ta aure shi. Haka ta hana kanta kwanciyar hankali, shi ma ta hana shi sakat. Da yamma haka hadari ya ƙara haɗowa, gari ya ɗau sanyi. Sai dai ruwa bai sauko ba sai can cikin dare. Sosai ɗakin nasa ya ɗumama saboda room heater da ya kunna musu. Yau daga shi sai boxers ɗinsa ya kwanta saboda baya son cikin dare zafi ya addabe shi. A kan kujera ya kwanciyarsa, ita kuma ya bar mata gadon. Ita ma zani ne kawai a jikinta saboda aman da ta riƙa yi kafin ta samu bacci. Wajajen ƙarfe 4 saura zafi ya ishe shi. Ya tashi ya ɗauki jallabiya ya saka, ya ɗauki system ɗinsa ya sako ƙasa. Yana isa falon ya zauna a ƙasa, ya yi jim na ɗan wani lokaci, sannan ya buɗe system ɗin nasa, daga nan ya soma karatu. Asuba na yi ya yi alwala ya wuce masallaci. Ƙarfe 6 saura ya dawo cikin gidan, ya haura sama ya shiga ɗakin. Sai ya same ta rungume da fulo ta ci kwaikwaye shi tana ta share baccinta. Tashin ta ya tai sallah, ta tashi ta wuce toilet. Shi kuma ya cire kayan jikinsa ya sauya zuwa simple grey armless shirt da green color armo three-quarter. Ya kalli agogon bangon da ke ɗakin, lokacin ana neman 7:30. Za su shiga jarabawarsu ta ƙarshe ƙarfe 2 na rana, da haka yake ganin yana da isasshen lokaci da zai ƙara bitar karatunsa, wanda bai samu ya yi jiya ba. A dalilin Wasime da ta yi sanadiyar hana shi nutsuwa bare ya samu ya yi. Yana kammala saka kayan ya je gaban madubi ya ɗauki turaren Bold Rasasi mai sanyin ƙamshi, ya fesa a jikinsa, ya ɗauki flip brush ya fara goga a kan shi. Sumar shi ta yi lif-lif kamar ta Fulani. Tafiya yake a nutse, ƙamshinsa mai daɗi yana ta mamaye iskar wajen. Bayan Wasime ta kammala abin da za ta yi a toilet ta fito, hijabin ta har ƙasa kawai ta zira ta yi sallah. Bayan ta idar ta jawo wata t-shirt ɗinsa mai kalar ja da ta gani a cikin kwando, ta saka a jikinta. Ba ta wata wata ba ta koma kan gadonsa ta kwanta, tunani kala-kala na bijiro mata a cikin ranta. Musamman ma abin da ya afku tsakaninsu jiya akan ƙawarta Naja. Ta limshe idanuwanta tana daɗa shaƙo da daɗin ƙamshin turarensa daga jikin rigar da ta saka. A jiya zuciya ta sauke, ta daɗa lime kanta a cikin rigar tana jin wata irin kasala na diran mata. Ita kanta ta san tana mutuwar son mijinta Tahir. Sai dai bata sanya soyayya take a zahiri ba, kuma tana jin ba za ta iya rabuwa da shi ba, sannan ba za ta taɓa yarda Naja ko wata ƴa mace ta taɓa raɓar shi ba, ko ta aure shi. Ta yi juyi tana jin duk ranar da ya raɓi jikin wata macen to ranar mutuwar ta kenan. Yanzu da hankalinta ya kwanta babu abin da bata tuna ba cikin abubuwan da ta yi mishi jiya. Marinsa da ta yi shi ya fi komai tsaya mata a rai. Gani take kamar ba zai manta ba, wataƙila kuma zai ɗauki wani mataki a nan gaba.
A yanzu ma kunya sake haɗa ido da shi take, bacin da ta tuno irin rashin kunya da ta dinga fesa masa a jiya. Wani juyi tai tana tunanin yadda za ta soma tunkarar lamarin, kanta ya ɗaure, tunaninta me za ta yi su dawo daidai da shi. Vibration ta ji a gefen filan da ta kwanta, tana juyowa ta ga wayarsa. Ta ɗauka don ta duba mai kiran kafin ta sauka ta kai mishi. Aiko tana duba sai ta ga sunan Bilti. A hargitse ta tashi zaune da wayar a hannunta, gabanta na tsananta faɗuwa. Hannu na rawa ta danna ta kara a kunne. Tana jiyo muryar Bilti zuciyarta ta sukurkuce, bata san sanda ta fara kuka ba. Daga ɗaya ɓangaren Bilti na jin kukanta ta fahimci cewa ba Tahir ne ya ɗaga wayar ba. Ɗaya murmushi mai ciwo cikin sigar wasa ta ce, "A'a, Wasime ce? Gangariya, ‘yar autan mama da babanta, maman Salama da Fatiti." Cikin kukan Wasime ta hau murmushi tana turo baki cikin wata siga ta shagwaba. Ta ce, "Yo ai biki ƙara sakin kira Aminatu ba." Dariya Bilti ta yi sosai irin wadda ta daɗe ba ta yi ba. Sannan ta ce, "Mata a gidan Tahir kenan, ‘yar gudun. An tashi lafiya?" Wasu hawaye suka ƙara sako mata. Ta ce, "Lafiya ƙalau Bilti na, yaushe za ki zo? Ya kamata ki zo min. Allah yanzu na iya abinci. Zan miki tuwo har da miyar kuka da nama. Ba shi kika fi so ba? Ki zo ki gani, wallahi yanzu na iya abubuwa. Kina zuwa ai zan miki ki ci ki ji shegen daɗi. To za ki zo ɗin?" Ta tambaya tana langaɓe wuya kamar Bilti na ganinta. Bilti da tausayin wasu mai cika ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Masha Allah, na ji daɗi kin iya abubuwa, amma waye koya miki?" Wasima ta yi shiru, dan dusan da ta tana da Naja wani irin baƙin ciki take ji a cikin ranta. Jin ta yi shiru, Bilti ta ce, "Ya kika yi shiru? Ki faɗa min mana sai in sassaka mata albarka." Haba maman Salame, ban labari mana. To me ya faru bana nan? Bakinta ta ƙara turowa gaba cikin shagwaba ta ce, "A Abilti, ba za ki sa mata wata albarka ba. Ai Naja babbar munafuka ce, maƙaryaciya ce." Da mamaki Bilti ta ce, "Subhanallahi. Wasimi, me yasa kika ce haka? Naja ba ƙawarki ba ce? Me ya haɗa ku? Wato dan baki da kai kin je kina faɗa da ita ko?" Kamar za ta yi kuka muryar tana rawa ta ce, "Biltu, wallahi ba laifi na ba ne. Ai ita ta zo ta zalunce ni, ta sa muka yi faɗa da yayana. Ba ita ce sai ta dinga zabga masa ƙarya tana ce masa ban iya komi ba? Biltu, wallahi ƙarya take min. Abinci na take ɗauka tana bashi ya ci, sai kuma ta ce mishi wai ban iya komai ba. Ki ji fa." Ni kuma shine na ji haushi na ce mata tunda ita munafuka ce ta daina zuwa gidanmu. Kawai in gaya miki Biltu, kawai sai ta je ta sace lambar wayar yayana, ta kira shi ta ce masa wai ta yi masa abinci. Kuma fa ƙarya take yi, wallahi ƙarya take Biltu, abinci na ne, ni kaɗai na dafa a kicin ɗin nan ran nan. Shi ne har ta saka yaya ya zo yana min masifa, wai ta fi ni iya komai, wai in je in koyi irin nata. Ni kuma na ji haushin munafurta ta da ta yi. To da ta zo washe gari da safe sai na zuzzuba mata siga a shayinta, sai ta ɗauka ta bashi, shine da ya sha ya fara yin amai. Ni kuma shine na ci mata mutunci na kore ta a gidanmu, na ce mata ita ba ƙawata ba ce. Biltiyo, akan ɗan wannan abun fa, shine yaya har ya wanka min mari, ya kore ni wai sai na je na bata haƙuri. Ni kuma na ji haushi na ce masa ba zan je ba. Sai kuma na je aka fara ruwan sama, sai ga mamanta ta fito na ce mata ni kawai na ja na zo gani. Bilti, kin ji wata magana banza da Naja take gaya min kuwa? Bilti da ke cike da mamaki ta ce, "Me kuma ta ce miki?" A take muryar Wasima ta canza, ta kuma yin rauni, ta fara magana kamar za ta yi kuka. "Bilti, ce min fa wai tana son yayana, ai sabida shi ma take zuwa gidanmu." Kuka ya kubce mata. Bilti ta ce, "To ina jinki." Kukan ta ci gaba da yi muryar ta na rawa, kafin ta ci gaba da faɗin, Shine ta ce wai aure za su yi. Mene menanta? Ai mamanta ta ce mata wai za ta aure shi. Ni kuma kawai sai na ji fushi mai yawa ya kama ni. Ina ta kuka kawai sai na fara ciwo. Yaya ya zo ya kawo ni gida, shine muka yi faɗa da shi. Ina ta so in tafi ƙauyenmu. Shine ya hana ni, ni kuma sai na mare shi.
Sai ta yi shiru ta jagoran numfashi. Tana jin Bilti ta doka salati, sannan ta ce, "Wasime, ke ko wace hauka ce ta hau kanki da zaki faɗa da miji, har ma ki ɗaga hannu ki mare shi? Wasime, lafiyar ki kuwa?"
Bilti, wallahi ban da taɓin hankali, ai shi ya hana ni in tafiya ta.
Kin ci ƙaniyarki. Wasime, waye koya miki haka? A hakan ne zaki girma ki zama cikakkiyar matar aure? Daga kun samu saɓani kaɗan sai ki ɗaga hannu, har ma ki mare shi? Hauka ta kama ki ne? To wai ma bai miki dukan tsiya ba? Me yake jira?
Wasime ta ce, "A'a fa, shi bai bige ni ba. Ai rarrashi na ya dinga yi, ai ma ya ban haƙuri. Ni kuma gaskiya har yanzu ina jin haushin shi. Gaskiya ba na son ya auri Naja. Ba na son ta, na tsane ta. Kuma yana aurata wallahi sai na gudu na tafi garinmu. Bai isa ya kawo min Naja ba.
Ni ba zan zauna da babbar munafuka irin ta ba. Bilti ta waro idanu, mamaki na daɗa kama ta. Ta ce, "Wasime, ashe haka kika da mara hankali? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ban ji daɗin abin da kika yi ba. Kuma har ya baki haƙuri? Kin gani ko? Ke fa san baki da seti. Kin ce Naja maƙaryaciya ce. Shine kuma kika yarda da zancenta? Ko shi Tahir ɗin ne ya gaya miki da kansa cewar zai aure ta?" Wasime ta yi shiru, can bayan ta gama nazari ta ce, "A'a, bai gaya mun ba." Sai kuma ta ji wani iri a ranta, jikinta ya wani irin sanyi. Daga nan Bilti ta shiga mata faɗa tare da nasiha. Sosai ta ja mata kunne, ta kuma ba ta shawarwari masu kyau wanda za su amfane ta har nan gaba, da yadda za ta yi abu idan tana cikin fushi. Sannan ta yi mata kace-kace akan marin da ta masa. Ta nuna mata hakan da ta nema zai sa ya daina son ta har ya je ya auro Najar. Tuni jikin Wasime ya sanyi, har ta fara zubar da hawayen nadama, tana da na sanin abubuwan da ta aikata masa a cikin fushi. Bilti ta ce, "To maza maza ki je ki tsuguna a gaban shi ki bashi haƙuri yanzun nan. Sannan ko a mafarki kar na ƙara jin kin ɗaga hannu kin maru wani babba, bare ma a je ga mijinki. Dan shi shugaba ne a wajenki. Miji ba abun wasa ba ne. Ya kamata ki nutsi ki san darajarsa tun yanzu. In ba haka ba kina ji kina gani wata macen za ta zo ta ƙwace miki shi. Kina ji na kuwa?" Cikin kuka da tsoron jin an ce wata macen za ta ƙwace mata miji ta gyaɗa kai. Sannan ta ce, "Eh, na ji Bilti, ki yi haƙuri, na yi kuskure. Ai har na yi nadama, kuma zan je yanzu nan in ba shi haƙuri. Amma fa tsoro nake ji." Bilti ta tsuke fuska kamar Wasime na ganin ta. Ta ce, "Ja daga nan, kika iya bushe idonki wajen marinsa biki ji tsoro ba, sai wajen bashi haƙuri ne zaki ji tsoron shi? To idan har na ji labarin biki bashi haƙuri ba yau ɗin nan, babu ruwana da ke, ko magana da ke ba zan ƙara yi ba." Da sauri ta ce, "A'a, a'a fa Bilti, haba Bilti, haba dan Allah, ki yi haƙuri mana, ai na ce zan je, yo ke me naki na cewa hakan dan Allah, ni dai ba na so." Bilti ta ce, "To yanzu nan nake so ki je wajen shi, kuma ki nutsu, dan an jima zan sake kiran shi in ji." Wasima ta share hawayenta ta ce, "To, bari na je, ai yana falo ma shi kaɗai." Bilti ta ce, "To maza, ki je ki ta bashi haƙuri har sai ya haƙura." A hankali ta sauka daga kan gadon. Tsabar ta kiɗime ta mamanta rigarsa ce a jikinta. Ta maida masa wayarsa inda ta gani, ko takalmi bata tsaya sa ba ta yo ƙasa don ta bashi haƙuri. A hankali take tafiya da sanyin jiki, ƙirjinta na bugawa kamar zai faɗo ƙasa. Ta langaɓe wuya hango shi a zaune shi kaɗai, tana tunanin da me za ta fara. A cikin sanda da sanyin jiki ta iso cikin falon, ta tsaya shiru a bayansa tana ta kallonsa ba tare da ta ce komai ba. Sai wuru-wuru take da idanunta, ko numfashinta ba ta son ya ji bare motsinta. Dan har izuwa yanzu bata san me za ta ce masa ba. Rawa jikinta ya soma yi, hawayen fargaba cike da ƙwayar idonta. Maganganun Bilta suka dinga dawo mata a cikin zuciya, tana tuna masifar da ta mata akan dolenta ne sai ta bashi haƙuri. Daɗin daɗawa da cewa da ta idan bata bashi haƙuri ba, Tahir zai je ya ƙaro aure, wataƙila ma ya auro mata Najasi zaman gidan tare. Ta limshe idanunta, a zuciyarta ta ce, "Allah ya kiyaye min in zauna da maƙaryaciya kamar Naja. Wallahi bata isa ba, ai ni ce kaɗai matarsa." Sai da ta gama masifar ta tas a cikin zuciyarta, ita kaɗai sai huci take tana tumbatsa, don ba ƙaramin saka damuwar Naja ta yi a ranta ba. Har bata ma san sanda ta saki wani tsaki ba, wanda ya sa Tahir ya saurin juyowa ya ganta a tsaye. Suna haɗa ido ya ga ta toshe bakinta da sauri, kallon shi ta yi da fargaba a yanayinta. Gaba ɗaya ta ga ya sauya mata, ya zamo kamar ba shi ba. A iya saninta dai ɗazu da safe jallabiya ce a jikinsa, yanzu kuma sai ta gan shi da wasu kayan daban. Gani yana ta kallonta ya sa ta sauke kanta ƙasa a hankali, ta fara sarƙe yatsunta tana wani sissinne kai. Bai ce mata komai ba, sai kaɗa kansa kawai da ya ganin ta saka masa riga. Amma sai ya ga kamar rigar ta fi mata kyau a jikinta. Ya ɗan kyaɓe bakinsa ya ɗauke kai, ya juya ya ci gaba da danne-dannensa a laptop. Kai jama'a, lallai wannan Wasime akwai baƙin kishi. Ni har na fara tausayawa Tahir ɗin. To koya za a ƙarƙe da Naja? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.